Kiran ruwan da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi wa kansa dalilin suka da kuma caccakar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Za a iya cewa dai a gobe Litinin ne ake saka ran cewa za a maka Dauda Adamu Kahutu Rararan ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙara, wacce ake tsammanin cewa wannan kotu za ta tuhumi Dauda Adamu Kahutu Rarara da laifin cin zarafi da kuma wato zagin Buhari, ko kuma da nuna wato a tozarta shugaban Najeriya, tsohon shugaba Muhammadu Buhari da kowa ake ganin ƙimarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Yau za mu tattauna dangane da wani wato fitacce ko kuma masoyin baya Buhari, wato daga jihar Katsina a Daura. Wani fitaccen lauya dai ne wanda ya fusata dangane da kalaman nan na mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara, wanda ya tara manema labarai, inda aka je na ta caccaka da suka tsohon shugaban na Najeriya Muhammadu Buhari akan cewa shine ya dama dama da Najeriya kuma ya wargatsa Najeriya. Wannan dai kalamai za a iya cewa sun yi zafi ƙwarai da gaske, inda da dama daga cikin 'yan jam'iyyar APC suka fara fusata da mawaƙin da kuma ganin cewa ya zama butulu ko kuma kaza ciki goge. Dangane da wato fusatar da ya mutane suka yi ma Dauda Adamu Kahutu Rarara, suka fara kiransa da butulu. A dai tattaunawa da mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara ya na kusan minti 40 da manema labarai, za a iya cewa a nan ya saki baki ya fara katobara, inda ya fara sukar gwamnatin ta Muhammadu Buhari. Sai dai kuma a daidai gabar da ya gama wannan fira ne fa bayani ya shiga gari. Wani fitaccen lauya a jihar Katsina kuma ɗan asalin garin Daura ya fusata da cewa fa ba zai haƙura ba da cin zarafin da Raran ya yi ma Buhari, don haka zai garzaya kotu domin ƙalubalantar kalaman na Buhari, wato na Dauda Adamu Kahutu Rarara, muddin dai bai janye waɗancan kalamai nasa ba akan Janar Muhammadu Buhari. Haka kuwa aka yi, domin kuwa Raran ya kasa janye waɗancan kalamai, har ma dai sake fitowa yana jaddada cewa yana nan kan matsayinsa ta cewa Buhari ne ya lalata Najeriya. Yanzu haka dai ana sa ran gobe ne wato wannan masoyi na Buhari, lauya kuma, zai ƙara wato zai ƙalubalanci Dauda Adamu Kahutu Raran a gaban kotu, wanda ana sa ran kotun za ta tuhumi wato Raran da cin zarafi da kuma ɓata ma Buhari suna. Sai dai kuma mutane da dama ne ke jiran dako da kuma ganin yato ya ce wannan shari'a za ta kasance tsakanin mawaƙin jam'iyyar APC Rara da ma masoyin shi wancan shugaba Muhammadu Buhari. Mutane da dama dai ke ganin cewa akwai abubuwan mamaki dangane da wannan shari'a. A gefe ɗaya ana kallon Rara da cewa ya saki baki da yawa, inda wasu ke ganin cewa abubuwan da ya faɗa ba su dace ba ƙwarai da gaske, akwai alamun ya fuskanci hukunci.